Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai, kashi na 16. Ta haka motar ya ɗauki hanyar Kano. Jefi-jefi yake jefo mata tambaya akan dalilin makantarta. Takaitattun amsoshi take bashi, saboda tana tunano ƙaryar da za ta yi mishi, ta samu ta sauka a Kaduna. Can ta tuno da sarkin kasuwa Ɗan Ladi. Nan fa ta gyara nutsuwarta ta fara magana a hankali. Dan Allah idan ka je Marabar Jos zan sauka. Akwai kawuna da zan gaisar, daga nan zan taho tare da shi. Da fari ya mata musu, dan ya ɗaukar Alhassan alƙawarin zai kai ta har gida. Amma cikin sigar yaudararta, sai da ta shawo kan har ya kai ta gidan sarkin kasuwa. 5,000 ya zaro ya bata, sannan ya mata sallama da fatan Allah ya kawo ta gida lafiya. Ko da ta shiga gidan sarki baya nan, matan shi ta samu. Sun kula da ita sosai, suka bata abinci ta ci, ta zauna zaman jiran shi. Sai bayan la'asar sarki ya dawo gida, da kyar gane ta bayan ta mishi bayanin kanta. A yafa ya shiga murna, don dama yana neman zuri'ar Sale, wanda da taimakon Allah da jajircewar shi ya zama sarkin kasuwa. Nama ya aika aka amso mata gurin mati mai balangu, sannan ya dawo da ita kusa da shi, suka shiga jimamin mutuwar Sale. Tanimu bai kyauta ba, ya ci amanar Sale. In ba sakarci irin nashi ba, naka ai sai naka. Duk laifin da ya kai mai rufa masa asiri ne. Amma a ce har da kai wajen jagorancin cin mutuncin ɗan uwanka saboda wata buƙata taka? To yanzu ai gashi nan, daga shi har mahaifiyar taku sun bi shi. Na ji labarin su Malama da sauran waɗanda suka yi jagorancin cin mutuncin nashi. Haƙi duk ya bibiye su sun yi mutuwar wulaƙanci. Jan numfashi sarki ɗan Ladi ya bayan ya kai aya, sannan ya ci gaba da faɗin ai haƙƙin Sale ba zai bar su ba. Duk abin da ya sai a rufa masa asiri, wata rana zai daina. Namiji ai ba a raba shi da ƙawar mace, komai ƙanƙantarta. Yanzu gashi nan duk sun zama tarihi. Ai na ji daɗin ganin yadda kika canza. Allah ya taya ki riƙe sarautar Dirimi. Murmushi Sara ta ce kawo ai Dirimi babu komai a cikinsa. Baba kawo duk ya tarwatsa komai. Ka san shi bai yarda da Dirimi ba. Abin da ya rage a guri na ƙalilan ne. Su ma dan Allah ya sa ba sa cikin Dirimi ne. Da na tashi babu komai. Hira sosai suka yi ta yi har bayan magariba. Yana da sallah magariba suka yi sallama ta ce za ta koma cikin gari. 19 na arziki ya yi mata, wanda tana fitowa daga maraba ta yi kyauta da su, ta riƙe kuɗin don za su mata amfani. Tana isowa cikin garin Kaduna ta hauna fef har gidan Okasha. Ko da ta isa sai da ta faki idan Malam Sama'ila lokacin ya shiga bayi. Da gudu ta shige gidan. Ƙofar falon ta ji a garkame, da sauri ta zagaya ba inda ta tabbatar nan ne ɗakin baƙin. A hankali ta buɗe wundan ɗakin, wanda ta yi sa'a a buɗen yake, kuma bogulari ɗin shi na da faɗi. Da kyar ta kutsa ciki, don sai da gurin mazaunanta suka ɗan kurje. Dan nan ne ya ƙi shiga sai da ta yi da gaske. Yadda ta bar ɗakin hakan ta same shi. Haka ya bata tabbacin babu wanda ya shigo ɗakin. Murmushin jin daɗi ta yi, ta ɗaga ƙasan filan da take da tabbacin nan ta bar shi. Aiko yana nan a gurin sai ƙyalli yake. Hannu ta sa ta ɗauka tana jujjuya shi. Wata ‘yar dariya ce ta kubce mata na ganin shi. A zuciyarta take faɗin gobe tana zuwa muda za ta yi ƙoƙarin sabunta shi don yi mata aikin da ya fi na baya. Iska ce ta ɗan turo wundan ya rufe kan shi. A hankali ta sa hannu za ta tura, ta ji ya yi ƙi. Sakin shi ta yi da sauri, ta tsayar da idanunta akan ƙofar shigowa ɗakin, nan ta ji takun tafiya. Can kuma ta ji takun ya ɗauke wa jinta. Nan fa ta kama wannan tana ƙoƙarin tura ƙofar. Ta yi nasarar tura jikinta ta ji an murɗa ƙofar. Ana buɗe ƙofar ta waigo a firgice, suka yi ido biyu da Yasmin. Daram, gaban Sara ya faɗi. Dan ba ta yi zaton shigowar Yasmin ba. Ta ɗauka jin takun da ta yi na gizo ne. Yadda Yasmin ke kallon ta yasa ta yi saurin kau da idanuwanta ta dawo cikin ɗakin. Babu yadda Allah bai iya ba, yakan doɗe basira bayansa a lokacin da ya so. Hakan ce ta faru a kan Sara. Nafa Yasmin ta tana dariya, ta ma manta matsayinta na makauniya a gare ta. Anti Yasmin, ashe kina gida? Kin ga na yi ta buga ƙofar falon ba a buɗe ba, sai na zagayo ta windo. Na yi mantuwa a gidanku shine na da ɗauka. Mota na jira na a waje, zan tafi Mudawa. Du Sara na maganan ne a hankali, don ko ita Yasmin ɗin ma bata jin me take cewa, bare har wacce suke waya da ita ta ji. Ajiye waya ta akan gadonta ta ƙarasa gurin wundan, ta ce Sara, ashe kina gani? Yaushe kika fara gani? Kuma waye ya kawo ki har gidan nan? Dan dai ni a sani na, har kika bar gidan nan makauniya ce ke. Bari in ce idan ki ne ya gane miki kwatancen gidan nan. Abba ya san zaki zo? Duk tambayoyin nan Yasmin ta yi wa Sara ne gabanta na faɗuwa.
Dan ganinta take kamar ba mutum ba. Shiru Sara ta yi ta kasa bata amsa. Ganin shirin nata yasa Yasmin sake cewa, "Sara, na ce ashe kina gani? Ashe yaudarar mu kike yi? Me nufin ki akan mu? Me wannan a hannunki kamar na tsafi?" Yasmin ta ƙarashe faɗi tana ƙoƙarin karɓa abin da ke hannunta. Tana sa hannunta a ciki, Sara ta ji abin tare da hannun Yasmin. Wata ƙara Yasmin ta yi saboda azabar da ta ji. Jinin da ke zuba a hannunta shi ya sa ta ta ja baya a firgice. "Sara, ni kika yi wa irin wannan yanka?" Girgiza kai Sara ta fara yi ta ƙaraso kusa da Yasmin. "Anti, dan Allah ki yi haƙuri. Bai yi miki da nufi ba. In kika taɓa abin nan zaki taɓa rayuwata, dan haɗe yake da rayuwata." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Yasmin ke faɗi tana matsa daga kusa da Sara. Hannunta Sara ta riƙe ta ce, "Ki min alƙawarin barin abin da kika gani a cikin ranki, anti. Ina matuƙar ganin girmanki. Ba zan taɓa iya miki wani mugun abin ba. Da a ce wani ne ya ganni a haka, da tuni ya daɗe da amsa kiran Ubangiji. To amma ke ba zan iya kashe ki ba." Da yake a lokacin ƙaddarar mutuwa da kuma ajali suna kusa da Yasmin suna ingiza ta. Sai ta yi maza ta fusge hannunta cikin nasara ta ce, "Dole sai asirinki ya tono, dan ban san illar da zaki mana nan gaba ba. Ashe haka kike? Na cuci su Okasha da na sanadiyar dawowarki gare su." Gurin wayarta ta nufa da niyyar kiran Okasha. Da sauri Sara ta finciko ta ta dawo da ita baya. "Mm anti, ba za ki min haka ba. Ba na son ki min haka. Ki taimake ni kar ki aikata abin da zan yi da na sani." Sara ta faɗi tana girgiza kai. "Sake ni Sara," Yasmin ta faɗi cike da gargaɗi. "Na ce ki sake ni, wallahi asirinki ya gama tonuwa. Gara kowa ya san halinki kafin ki kai ga tarwatsa rayukanmu." Karfan Sara ta ɗora akan wuyan Yasmin tana faɗin, "Zan iya yin komai akan soyayya da nake yi wa kaina da mijinki. Kina da zaɓi uku. Ko ki rabu da Okasha, ko ki yi shiru da bakinki, ko kuma in yi dalilin da zaki zaɓi zaɓin farko da na biyu." "Me kike nufi da soyayyar mijina?" Yasmin ta faɗi cikin mutuwar jiki. Ta tsani wata ‘ya mace ta ambaci soyayya akan Okasha. Amma wannan karan zafin da take ji mai tsafta ne. Don ko kwatan zafin kishinta na da bata ji ba. "Kina nufin Okasha kike so? Mijina Sara?" Yasmin ta ƙarashe tana zaro idanuwanta da suka ciko da ƙwalla. "Eh, shi nake so anti. Soyayya da ban taɓa yi wa wani mahaluki a doron ƙasa ba. Ina mishi soyayya da ta fi ta iyayena." Hannun Yasmin ta riƙe idonta ya fara zubar da ruwan hawaye. "Ina matuƙar ƙaunar shi. Babu abin da ban yi ba don na raba ku. Ki taimaka ki bar min shi. Kina da komai a duniya. Uwa, uba, yayyi, kuɗi. Sannan kina da Okasha da soyayya shi. Don Allah ki taimaka ki bar min shi kaɗai. Ko da za ki tafi da soyayyar shi. Wanda nake mishi ma ta isa. Don Allah ki bar min shi, na roƙe ki." Sara ta ƙarashe tana kukan da ke nuni da soyayyar shi ta gama raga-raga da ɓargon jikinta. Cikin zafin ran wai abin da take so shi Sara ke so, ta ɗaga hannu ta ɗauke fuskar Sara da mari. "Har abada ba za ki samu Okasha ba. Ashe alkhairin da na miki bai isa ki yi fito na fito da duk wanda kika tana ƙoƙarin shigewa rayuwata ba? Ashe duk kishin da nake yi wanda ya sanadiyar mutuwa gudan jini na da hannunki a ciki? Ashe ke kika mayar da rayuwar aure na ta zama ta dabbobi? Allah ya isa tsakanina da ke. Ƙarya ki ta ƙare yau." Ta ƙarashe tana nufar wayarta. Sake janyo ta Sara ta har sai da ta bugu da bango. "Na ce ba za ki min haka ba. Ba ki san irin son da nake mishi ba ne. Zan iya yin komai. Ba na son aikata abin da nake sakawa a raina. Ki ma alƙawarin ba za ki tona asirina ba, kuma za ki sa shi ya aure ni. Zan bar ki da rayuwarki, kuma mu yi rayuwa cikin aminci. Ba ni da mugunta, amma idan kika taɓo ni na fi kowa iyata. Sannan idan ina son abu sai na same shi, ko da zan rasa wani ɓangare na jikina ne. Ki yi haƙuri ki karɓi alƙawarina." Cikin sadaukarwa Yasmin ta ce, "Ki kashe ni kawai. Ba zan iya karɓi alƙawarinki ba. Sannan ba zan iya ganin Okasha da wata ba. Mutuwar ta fi min sauƙi. Na san dama zan mutu." "Ba za ki mutu ba, sai kin so anti. Sai kin so za ki mutu. Kina da zaɓi ai." Sara ta faɗi tana sakinta haɗi da juya mata baya don ta yi tunani. Da sauri Yasmin ta yi nasarar isa gurin wayarta, wanda hakan ya ba Sara damar finciko ta. Kokawa suka fara yi akan wayar, har Sara ta hasala ta caka mata wannan ƙarfen a wuya. Cikin ruɗanin azaba Yasmin ta saki wayar, ta yi ƙara haɗi da faɗin "Okasha!" Da sauri Saro ta take wayar da ƙafarta. Ƙarfen nan ya shiga Yasmin matuƙa, har ya sa ta yin ƙasa tana fitar da hawayen azaba. Tsuguna Sara ta ce, "Na gargaɗe ki anti, wallahi ba na son abin da nake shirin aikatawa. Rashin imani na a ƙauyenmu na bashi. Kina so lalle ya biyo ni zuwa gurin wacce ta aikata alkhairi a gare ni." Wani tari Yasmin ta fitar, haɗi da fashewa da kukan sanin makomarta a wannan daren. Hannu ta sa ta janyo Sara ta shaƙo wuyan rigarta daga kwancen da take. "Okasha nawa ne, ni kaɗai, ko kin kashe ni ba za ki taɓa samun sa ba.
Zan mutu tare da ruhin shi. Gangar jikinsa kaɗai za ta rage a duniya. Miyan wahala ta haɗiye, ruwan da ke zuba a idanunta kamar ana ruwan sama. Muryarta a dashe gwanin ban tausayi, ta ci gaba da cewa Allah ba zai barki ba. Kuma a wannan ranar zan yi miki addu'a da na san ba ta da shamaki da Ubangiji. Ya Allah, ka ƙyale Saratu a raye, ka barta ta kusa cimma burinta kafin ka kawo ƙarshenta. Kuma ka hana. A fusace Saratu ta fusge kanta ta sake lima mata ƙarfen nan a cikin wuya. Hakan bai hana Yasmin ƙarasawa ba. Kuma ka hana ta abin da take so. Sake lima mata ƙarfen tai wanda ya yi wuyanta adon yankan rago saboda rashin imani. Ganin har lokacin bakin Yasmin bai mutu ba, ya sa Sara ta zo daidai saitin kunnuwanta don jin abin da take cewa. Ka yi haƙuri Okasha, mun tafi mun barka kai kaɗai, ni da Ikram mun tafi mun barka, ban riƙe maka alƙawarin da na ɗaukar maka ba, hali ya sa ba zan iya ƙarasa rayuwa da kai ba. I'm so sorry, na san ba za ka iya handling ba, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ina son ka da yawa, da soyayyarka na rayu, kuma da ita zan mutu. Sake lima mata ƙarfen tai, don ba za ta yi gangancin tafiya ta batta ba ba tare da ta daina shura ba. Sai da ta ga ta daina motsi, sannan ta tattara duk wani abu nata ta fice cike da mutuwar jiki. San ba ta yi tunanin zargin kisan zai faɗa kan Okasha ba, shi yasa ta saki jikinta na sanin za ta mallake shi koda da asiri ne. A daidai wata kwana da zai sada ta da gate suka haɗu da Malam Sama'ila. Dukansu sun firgita matuƙa da ganin juna. Shi firgicinsa na ganinta a daren, a cikin gidan kuma tana gani rangadadau. Ita kuma firgicinta ya ganta wanda san ba hakan ta so ba. Saro, me kika zo yi a daren nan? Kuma ina zaki? Yaushe kika samu lafiyar ido? Hannun shi ta ja suka shige wata kwana, nan fa ta shiga jero mishi sunayen waɗanda suka mutu a ƙauyen, tun daga kanta Nimu Bula har Buliya. Allah ya ji kansu, duna san da mutuwar tasu. Me ka zancen mutuwar tasu kuma? Malam Sama'ila ya tambaya cike da mamaki. Ina tsoron kar ka zamo ɗaya daga cikinsu ne, kamar yadda matar gidan nan ma ta shiga jerinsu. Sannan babuwa da ta sida da ta mulle, duk su ma za su shigo sahu. Ta faɗi tana kallon cikin idanun shi. Subhanallahi, Hajiya Yasmin ta mutu. Kin kashe ta ne Saro? Duke kika kashe su? Ya faɗi yana ja da baya cike da tsoro. Ƙwarai kuwa, ni na kashe su, kuma kai ma za ka shiga sahu idan har bakinka ya gigin faɗin ya ganna a gidan nan a daren yau. Toshe bakin shi ya ce babu wanda zan faɗawa, gobe da sassafe mu da ma nai. Ka sama ma kanka da zuri'a ka lafiya. Na san za a neme ka. Idan aka neme ka, ko kuma na ga wani abu na ƙoƙarin rincaɓewa, ni ma zan neme ka in shirya maka abin da za ka faɗa. Sara ta sake faɗi cike da kashedi. Gyaɗa kai kawai yayi, ya fito a gurin jikinsa na rawa, ya koma gurin zaman shi. Tana fita ba daɗewa Okasha ya dawo gidan cike da farin ciki. Har Malam Sama'ila ya buɗe mishi gate jikin shi bai bar rawa ba. Ko da Okasha ya tambaye shi sai cewa ya zazzaɓin shawara ke damun shi. 3,000 ya bashi ya ce je kemis ya sha magani. Cikin rawar hannu ya miƙa hannu ya karɓi kuɗin, hawa yana zubo mishi ba tare da Okasha ya gani ba. Wannan shine abin da ya faru ranar mutuwar Yasmin. Sai dai tunanin Sara bai gushe ba, har sai da ta tunano yadda aka yi ta kira Malam Sama'ila ya zo ya canza labarin shi a kotu, dan dai a saki Okasha ya fito. Tahir kuma da ke neman binciko sirrinta, ya shige ciki magana ta mutu. Ganin magana har lokacin ta ki mutuwa ya sa ta tunanin ta kashe Malam Sama'ila kawai, sai a ce shi ne ya kashe kanshi. Shi yasa suna fitowa daga kotun, ta faki idan mutane ta bi shi har tasha, ta ja shi wani wuri suka tattauna, ya nuna mata lallai zai tona mata asiri idan bata yi gaggawar neman hanyar fitar da Tahir ba. Lemon da ta zo da su ta bashi, ta ce ta ji za ta yi ƙoƙari ta gode. Ga lemo nan ka sha ka ji sanyi. Bai sha lemon ba sai da ya koma gida da daddare, bayan ya gama ba su babuwa labarin Sara. Sai da zai kwanta ya ciro su ya sha ɗaya, ko minti 10 bai ba shi ma ya bakunci lahira. MJ shi ne yake ƙoƙarin tarwatsa duk wani shiri da ta haɗa na ganin an kashe kes ɗin. Shi yasa da suka je gaisuwa ta kama ta mulla ta ɓoye shi, ta kuma shirya masu babuwa abin da za su ce. Da alƙawarin za ta ba su duk kuɗin gadonta da kuma gidansu da ke Mudawa. Ba musu babuwa ta yadda, dan ta san ko bata yadda ba, Saro za ta aikata duk abin da ta faɗi. Kafin su bar ƙauyen ta sake jan babuwa ta ce na san za a nemi ƙure ki a kotu idan ba su gamsu da cewar malam shi ya kashe kanshi ba. Kina iya cewa El Hassan ne ya biya ki dan ki ƙarya, dan shi ma yana Kaduna a ranar. Zargin mutuwa zai fi sauƙin hawa kanshi. Ganin ko da ta sa El Hassan a ciki, binciken bai ƙare ba, ya sa ta yi yunƙurin lashe kurar ƙanwar MJ, wacce sunanta kaɗai ta yi amfani da shi gurin aikata hakan.
Ta samu nasarar raba shi da shari'a shi da Abdulmalik. Sai kuma ga Nadiya. Nadiya ta shigo da nata salon. Ita ma cikin taimakon da take ganin Ubangiji ne ya mata, ta samu nasarar kashe bakinta ta hanyar raba ta da gudan jininta. Ba ta taɓa zato ko tsammanin MJ zai dawo cikin rayuwarta ba. Da ba ta yi barazanar yin kisa ga ƙanwarsa ba, da shi ta kashe gaba ɗaya, da ta san ba za ta ga ranar yau ba. Ta ƙarashe tunanin nata tana mai hararar MJ.
Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya mun sakayya akan abin da kika min na raba ni da matata. Allah ya wulaƙanta kabarinki kamar yadda kika wulaƙanta rayuwar matata cikin rashin imani. Allah kar ya sa ƙasa ta amshi.
Da sauri Tahir ya toshe mishi baki, shi ma yana kuka, ya ce ba sai ka faɗa ba.
Hukuncin ta tabbatacce ne a gurin Ubangiji, tun a nan duniya za ta ga ƙarshenta. In dai hukuncin kisa ne, wannan mai sauƙi ne a gare ni. Na san zan mutu cikin farin cikin dasa maka tunanina a cikin zuciyarka na har abada. Kuma zan mutu cikin farin cikin babu wata macen da kake tare da ita. Ni ce ƙarshen macen da ke zuciyarka kafin in mutu. Idanuna bai ga kowa ba, ko bayan raina ka sake yin wata banganta ba, bari in kasa sukuna hakan a cikin kushewata.
Sara ta faɗi tana dariya mai haɗe da kuka. Ba ta yi shiru ba, ta ci gaba da faɗin,
ko ina gangaren mutuwa ne na ga wata na ƙoƙarin shiga rayuwarka, sai na lashe ta, don in tabbatar ni ɗin ce dai ƙarshe a rayuwarka.
Girgiza kai alƙali ya na ganin sharri irin na Saro. Bai yi magana ba sai da ya gama rubuce-rubucen shi. Cikin mutuwar jiki ya ɗago kanshi yana fara magana a hankali. Alhamdulillah da Allah ya kama ƙarshen wannan zama na kotu. Mun gode wa Allah da ya sa aka gano ainihin mai laifin nan. Mun kuma gode wa baristas ɗin da suka kai suka kawo gurin ganin shari'a nan ta kammala cikin gaskiya da gaskiya ba tare da mai laifi ya kuɓuta mara laifi ya shiga ba. Allah ya gyara mana halayyarmu, ya kuma raba mu da son zuciya, dai shi ne ke kai mutane da dama cikin halaka. Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu karanta Ahad, Falaki da Nasi. Allah ya wa Yasmin da sauran ‘yan uwa rahama, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Bayan an gama addu'a, alƙali yanke wa Sara hukuncin kisa ta hanyar rataya, don shi ne hukuncin da ya fi dacewa da ita. Shi ne za ta yi wahala da bata taɓa tunanin akwai irinta a duniya ba. Shi ne kaɗai zai sarƙaƙe numfashinta kamar yadda ta sarƙaƙe shari'ar nan. Alƙali na gama magana MJ ya nemi alfarma a bashi mintuna 2 tak ya magana. Ba musu alƙali tafi da ya bashi damar da ya buƙata. Gaban Okasha ya je ya ɗago fuskar shi ya shiga share mai hawaye. Ka yi haƙuri Okasha. Allah zai saka maka da mafificin alkhairi akan haƙurin nan da kai da yadda ka iya controlling ɗin kanka akan Sara. Sai dai akwai abu ɗaya da nake son ita ma mu barta da shi, har ta isa cikin wutar jahannama tana tunawa da shi. Abin nan ba komai ba ne face kai aure a gabanta, a idonka ta gani, kuma ta ganka a lokacin da za ta fuskanci hukunci tare da wannan matar taka. Idan har baka da wacce zaka aura, ni zan baka kanwata, kuma ina fatan ka karɓe ta ba tare da musu ba. Na san hakan zai sa ruhin Yasmin cikin salama. Ita kuma Sara hakan ba zai taɓa barin ta sukuni ba har zuwa kushewarta. Girgiza kai Okashi ya fara yi. Dadi ya saurin cewar na amince,
A matsayina na mahaifin Yasmin na amince da yawun bakinta. Na san ko ita ce abin da za ta yi kenan. Wannan azzaluman da bakinta ta faɗa abin da ya fi mutuwar ta zafi a gare ta. Don haka na amince, zan ba da sadaki a ɗaura auren yanzun nan a gaban idona.
Ya ƙara yana hararar Sara, dan da yana da iko sai ya mata kisan gunduwa gunduwan nama. Abba ma nan take ya amince har lokacin hawaye bai bar gudana a idanunsa ba. To me ake jira? A ɗaura aure a nan kawai. Alƙali ya faɗi yana murmushin jin daɗi, duk da yana ji a jikinsa hakan ya saɓa umarnin kotu. Amma hakan ya burge shi matuƙa. Shi ma ba don ya alƙawarin auren Maryama ba, da ita zai ba Okasha. Allah ya sani ta ranar farko Okasha ya shiga ran shi. Sai kuma ganin Mujahid da hazaƙar shi na iya tafka da warwara ya mayar da soyayya kan shi. Yana son samun siriki mai kyawun hali wanda bai da nuƙu-nuƙu da kuma faɗin gaskiya. Sai dai inna ta sha gaban shi, da ya yi tallan ‘yar ta shiga Mujahid. Fakar idan Sara ta yi zuciyarta na tuƙuƙi kamar za ta faso ƙirjinta ta faɗo. Ta yi kan Mujahid ta shaƙo wuyan shi ta baya. Da wannan abin na hannun nata ta yi saurin karta wuyan shi da shi har ya shiga wuyan nashi sosai. Ihun shi ne maido da hankalin 'yan sanda da suka ɗauke kansa a kanta suna dariyar jawabin alƙali. Da sauri suka yi kanta suka riƙe ta haɗi da ƙwace abin hannun nata. Ƙoƙarin ƙwacewa take tana faɗin,
"Don Allah yaya ka yafe min, don Allah kar ka karɓi zancen auren nan. Ka sani ka yi alƙawarin daga kan Anti Yasmin ka gama aure, kar ka ci amanarta."
Cikin fitar hayyaci take maganar har aka fice da ita daga cikin kotun. Ihunta ne kaɗai ke tashi a harabar gurin, da kyar suka tura ta a cikin mota suka wuce. Shi kuwa Mujahid riƙe gurin ya saboda jinin da yake kwarara a jikinsa. Abin ya shige shi matuƙa, amma burin shiga an ɗaura auren, daga nan aka kai shi asibiti.
Ana gama ɗaurin auren ya kira Anti Sami ya faɗa mata da kyar, sannan ya ce gobe su shirya su taho Abuja. Yana gama wayar ƙarfin shi ya ƙare ya faɗi ƙasa sumamme, dan jinin da ya zuba a jikin shi ba ɗan kaɗan ba ne. Ai ko wannan alƙawari na Innati tashi zai yi, dan san Munir bai dace da Maryama ba. Kai jama'a, lallai wannan Sara ta shahara wajen kisa. To shure-shure dai baya hana mutuwa. Tun da gashi kina ji kina gani an ce fanar da Okasha, sai dai ko bakin cikin ya kashe ki. Abokan hira, ni ko na ce ko yanzu kasuwa ta tashi, MJ ya ci riba. Tunda ya miƙa ƙanwashi mafi soyuwa gare shi ga nagartaccen miji. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.